Da nan nake gayyatar Sayyid Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ya ƙaraso zuwa wajen magana don gabatar mana da wannan lacca.
Bayan zuwan Masussuka gidan Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, babban jigo a ɗariƙar Tijjaniya a ƙasar Najeriya, an samu martani ya biyo baya mai zafi daga ɗaya daga cikin 'ya'yan Shehu Ɗahiru Usman Bauchi wanda aka fi sani da suna Sayyid Dr. Bashir Ɗahiru Usman Bauchi. Kenan hakan yana nufin zuwan Masussuka gidan Shehu Ɗahiru kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba kenan? Ku saurari martanin da Sheikh Bashir Ɗahiru Usman Bauchi ya mayar zuwa ga shi Yahaya Masussuka, domin 'yan uwa sai su yi alƙalanci su fahimci cewa zuwan Masussuka gidan Ɗahiru Bauchi kwalliya ya biya kuɗin sabulu ko kuma kwalliyar bata biya kuɗin sabulu ba.
A wannan shekarun yanzu misali ni a matsayina na makarancin Qur'ani, alhamdulillah, shukran la fakran, ko da tajwidi da nutsuwa zan yi a awa 10 da tajwidi da ka'idoji da komai zan iya sauke Qur'ani duka. Amma a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in kace ba sunna, kace sai da aka shekara 23 zallan ayoyin, in ya isar da aya sai ya shiru, sai wata aya ta sauka ba ƙarin bayani. Yanzu kai wanda ake jama baki kana fassara, ka ba wa kanka daman fassara Qur'ani, amma baka ba wa manzon Allah damar ba. Shi bai da ikon fassarawa, amma kai za a haska ka da kyamara a ja aya ka fassara, amma annabi bai da wannan damar, don Qur'ani zalla ya isar ba wani fassara. Wannan wani rashin adalci ya wuce haka jama'a? Da Allah ta yi duba wannan. Wani ne bahaushe ko ma wani yare, a ce a damar Qur'ani yana da damar ya ce ga abin da Allah yake nufi, amma bai ba wa manzon Allah wannan damar ba. Shi sai dai zallan ayar sai ya shiru, sai ta sake sauka ya isar da ta gaba. Jama'a, wato kore sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kaman inda aka ce ba sunna, to kaman ka ce Qur'anin da ya karɓa haka ya miƙa al'umma ya juya ya tafiya sa alaihi salatu wasalam. Dan a tariful shamil na sunna shine aqwal wa af'al wa taqriratu nabi sallallahu alaihi wasallam wa kullu ma yattasilu bi min ahwalin wa siratin. A duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, da duk abin da ya aikata, da duk abin da aka yi a gaban sa ya tabbatar, da duka ahwal ɗinsa na sira ko na magana ko na kawaici. Waɗansu malaman sunna suna haɗawa har da abin da ya haɗe da kafin ma risala, cewa duka akhbar wa kullu ma tasil bi min akhbarin shi ma ya tabbata a matsayin sunnarsa ne. To in ka kore waɗannan, kamar ka ce ba a yi manzon Allah ba, Qur'ani ne kawai ya sauko mana muka amsa, saboda motsi da kawaicinsa shine shari'a, shine kuma sunna. In yayi motsi za a rubuta me yayi, ya zama sunna. In yayi shiru za a rubuta shiru, shi ma sunna ne. To kore waɗannan kore samuwansa a cikin al'umma ne, kamar bai isar ba. In dai za a ce wanda ya karɓi wahayi bai da ikon fassara wahayi, don tafsirin wahayi shine sunna, amma kai malam kana da daman fassarawa. To wani irin sako ne a ce wanda ya karɓe shi kai tsaye bai da ikon fassara shi ko a aiki ko a magana, amma kai kana da ikon fassarawa? Wannan ya kamata mu fahimci wannan daga wannan muntalaq din. Sannan na biyu, babban abin da za mu fahimta, malamai sun ajiye cewa, wato malamai sun ajiye cewa hadisin Abu Dawud da Sijistani da sauran ashabu sunani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la alfayanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi yuta bi shay'in amartu bi aw nahaytu anhu fa yaqulu la bainana wa bainakum kitabullah wa ma harrama faharrimu wa ma ahalla fahallilu ala ma wato manzo za a zo wannan zamani da wani zai zama muttaki'an ala arikatihi, mutum zai zama yana kishingide akan gadansa, yana cewa jama'a a zo masa da umarni na, inji manzon Allah sallallahu alaihi, ko abin da na hana, ce sam shi bai yarda da wannan ba. Bainana wa bainakum kitabullah, littafin Allah shine tsakanin mu, abin da ya halatta shine halal, abin da ya halatta shine haram. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi abin da na halatta daidai yake da abin da littafin Allah ya halatta, abin da na haramta daidai yake da abin da littafin Allah ya haramta. Da haka wannan dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu yi mamaki ba, ya faɗa za a yi zo zamani. Mu da ma ba a yi waɗannan mutanen ba shine za mu yi mamaki, saboda tun da ya ce za su zo yanzu neman magani kawai yafi, tun da ya ce naman kuma ga daga al-ittika wal arika za a gani a fili din cewa mutum ga shi yadda aka siffanta. To abin da cewa ba hanyar da zaka shafe musulunci ya zama tarihi kaman ba a yi shi ba, kaman ka soke sunna. Soke sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi yana daidai da shafe musulunci, babu shi. Yaudaran kai ne. Qur'ani ake so a yi sowa, domin hamalatu sunna su ne hamalatul Qur'an. Yanzu don Allah ya in ka kore duk malaman rijal na hadisi a cikin sahabbai, su ne fa ruwatu na Qur'ani fa. Za a zo ne a ce mun yarda annabin ma'asumi ne, amma ina tabbacin waɗanda suka rawaito wahayin ma'asumai ne? Ina tabbacin Asim al-Kufi ma'asumi ne a qira'a?
Ina tabbacin Nafi'ul Madani ma'asumi ne? Dan ba masuman ba ne, shari'a ma haka ta tabbatar da su. Ina to da an isa wurin an yi jana'izar musulunci, maganin kar a fara, kar a je, kar a fara. Tun farko a wajen sunan a gane cewa ba maganan ba da dama na cewa a ba da dama da sunan yancin addini wani ya zama yana sukan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce babu ma ita kwata kwata. Ya soke annabi daga damar fassara saƙon da Allah ya kushe, ya kuma naɗa kansa, dan shi akan jamar baki ya kuma fassara, amma wai annabi ba za a jamar baki ya fassara ba, domin duk malamai nan sun ittifaqi, duk ga shugabanni da suka gabata suka yi jawabi cewa aikin ma'aiki alaihi salatu wassalam shine sharhin saƙon da ya zo da shi na Qur'ani. Amma yau ka tuɗe shi daga wannan matsayi, ka ce bai da daman fassarawa, ya isar da baki da baki kawai, kai kuma aran ma a baka dama a dama baki ka fassara. Yau ga aran ma ya annabi. Idan kuwa har wani yayi da'awar yana da daman a ja masa baki ya fassara, amma annabi bai da wannan daman, tuɓe annabi ne da naɗa kai. Saboda dole ka yarda da ya rayu cikin mutane. A rayuwar nan kuma an ittifaqi motsinsa da kawaicinsa ma'asumin motsi ne da ma'asumin kawaici. Motsin annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya in motsi ne ma'asumi ne, in kawaicin ne ma'asumi ne, da haka shi yake da dama. Shine al-masdar sani litashri'il Islami, shine masdar na biyu na shari'a a musulunci daga Qur'ani sai wannan masdarin. Saboda abin da yasa nake rakkazawa kan wannan adilla aqliya, in ka kawo naqliya na hadisai ba su ma karɓa ba. Yanzu da zan ce Bukhari da Muslim sun ce ga martaban sunna, sai ce to kaji an kuma ai mun ce muku tun farko ba mu yadda ma da su ba. Da haka kore sunna annabi sallallahu alaihi wasallam kore annabi ne a samuwa. Dan ba zai zo a ce bai yi ba, bai aikata ba, bai yi shiru ba, bai yi motsi ba. To motsinsa da shirunsa da kawaicinsa su ne tafsirin sunna. Yanzu misali zan bar guda ɗaya a lokutan sallah. Ga hadisi nan kowa ya san shi a cikin Muwaɗɗa, da shi Imam Malik ya fara a kitabu Huqutus Sala, hadisin Umar ibn Abdul Aziz wanda ya shiga ya samu gwamnan Madina, wato Urwatun Zubair ya shiga ya samu a shi Umar dan Abdul Aziz yana gwamna a Madina. An lokacin sallah an kira sallah bai fito ba. Yace ranka ya daɗe, baka san cewa wato Mugira tun Shuba yana gwamna a Kufa, wata rana ya ja lokaci Abu Mas'ud al-Ansari ya shiga ya same shi ba? Yace ranka ya daɗe, baka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma Allah ne ya turo Jibril ya ayyana masa lokutan sallah ba? Washe garin Isra'i da Miraji ranar 27 ga wata da aka Isra'i da Miraji, washe garin 28 Jibril ya sako alaihi salam farkon lokacin zawal aka yi sallan azhar. Lokacin ya dawo bayan awa, bayan inuwa ta kai so biyu na mutum aka yi la'asar, ya dawo da rana ta faɗi aka yi magariba, ya dawo farkon ɓuyan shafa'i aka yi isha'i, washe gari ya zo duku duku farkon alfijir aka yi asubahi. Da azhar ta zo bai zo irin lokacin jiya ba, sai ya ja lokaci sai ƙarshen muktarin azhar, la'asar sai da ya ja ya kai ƙarshen muktarin la'asar, magariba ita lokacin ta a matsayi yake, isha'i sai da dare ya ja, asubahin gobe washe garin washe gari sai da jama'a suka dan fara hango juna fitin sannan ya fito aka yi sallah. Don Allah ya ilahi yan uwa ku gaya mana a ina muka samu wannan lokutan sallan idan ba a wannan ba. In ka tambaye sai su ce maka wai ka kawo inda a sunnan ma aka ayyana lokuta. Gashi nan wannan hadisi na Imam na Malik, Bukhari ya rawaito su wuri daban-daban wuri guda bakwai, Muslim ya rawaito shi wuri guda biyar, Abu Dawud Sijistani ya rawaito, Imam Tirmidhi ya rawaito, Ibn Majah ya rawaito, Ahmad dan Hanbali ya rawaito wuri daban-daban a Muslim. Wanda yake ayyana lokutan sallah guda biyar. In ka koya lokacin sai mu kalubalance ka, a ina ka samu lokacin naka sallah? Jama'a na suka waɗanda su bibiyan social media sun san cewa wannan makida ne na makiya musulunci, sun ma faɗa ruguza wannan addinin ya fi sauƙin an yi jana'izar sunna, a ƙauna sunnan manzo Allah babu ita, to kenan an yi jana'izar musulunci, mutane da Qur'anin kowa son zuciyarsa zai fasara. Idan ba haka ba jama'a, misali mai sauƙi kamar da na faɗa, ya za a yi a ce ka ba mandating kanka, kana da dama Allah ya faɗa, ka ce ga yadda masu sauraro ku saurare ni, ga yadda Allah yake nufi sannunka, amma wanda ya zo da saƙon bai da iko haka, dan shine hadisi. Haka ne? Ai kaga yau kuwa malam mai da'awa yafi annabi kenan abun kujerar da yake da'awa, dan in ya tuɓe annabi daga fassara saƙon da Allah ya koshi da shi, shine kuma kore sunna, to yana da daidai da'awar kujerar da ta fi annabi daraja, ko kuma tuɓe annabi a matsayin wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Az-zikru daban, at-tabyinu lima lizikri daban. A wannan aya az-zikru al-qur'ani, at-tabyin lizikr shine sunna, ko an ki ko an so. Kuma wa anzalna tibyana likulli shay'in wa hudan wa mau'izatan lil muttaqina, ga ayoyi da dama. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa kitaba, bai shiru ba sai ce wal hikma. To in kace hikman nan ba sunna ba ne, ba sai ka fassara mana me take nufi ba? Ko kuma Qur'ani daban, in kace hikima hikima take nufi ba sunna ba, wato Qur'ani ba hikima kenan, hikima daban. A'a, wanda ya zo da Qur'ani ma'anan hikima a nan sunnan manzon Allah. Domin in kace hikima ta ƙauna a ma'anarta na zahiri, kamar korewa Qur'ani hikima ne. Alkitaba wal hikma sunna annabi sallallahu alaihi wasallama da shi zai bayani. Kuma wannan addu'a ta Annabi Ibrahim ne yayi wa mutanen Makka, rabbana asmi rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa zakkihim wa alim kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim.
A cikin Bakara. Kaga ya nuna kenan wannan da'awa ta wuce yadda muke ɗaukar ta. Na ga yawanci a shugabanni malamai ana karɓanta a matsayin ya kore sunna. Wannan kore samuwan annabi, alwujudul fi'ili lirrasul sallallahu alaihi wasallam, a ce samuwansa, practical existence na manzon Allah a cikin al'umma, domin annabi ba zai samu bayi ba kawaici ba, dole yayi kawaici. Wannan kuma shine laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Daka in kace ba sunna, kaman kace littafin yadda ya zo mika a taura ce aka rubuta ta alluna, Annabi Musa ce fakuza bi quwwatin, Allah ce masa fakuza bi quwwatin wa amur qaumaka yakuzu bi asaniya. Da yake mu al'umman ƙarshe ne, ba za a ƙara annabi bayan annabi mu ba, ba a rubuta mana a taura alluna ba. Yau aya biyu sauka, ya daɗe yana bayani, gobe biyu su sauka, har aka shekara 23. Kuma Larabawa waɗanda masu fasaha, jinin fasaha na gudu a jininsu, sun sha fasaha a mama, amma sai da aka shekara 23 ana musu darasin Qur'ani. Dan Allah, yanzu yaran mu kanana suke da cewa shekara 12, 13, tsakani da Allah, ai ka san zallan bakin ne. Inda tarjama za a yi, su sahabbai in sun haddace aya ba sa wuce, sai sun haddace duka ma'anoninta da abin da take riƙe da shi na hukunce hukunce. To idan ba annabi yana nan ne ya koyar ba, ta ya za a yi a ce wai wannan lokaci ya zauna? Da haka ni na fi son mu dubi matsalar a matsayin kore samuwan annabi a matsayin mai koyarwa, ko tuɓe masa sifa na malami mai fassara abin da ya karɓa. Kaga kamar da abin an fi shi fahimtar saƙon da ya karɓa ne. In dai bai da iko ya ƙarin bayani akan saƙon, to kai ina ka ga damun ka fassara man da Hausa? Ka ja bakin ayi shiru mana. In arama ya ja baki, kai ma ka rinka abin da ya dan karkewa Allah kai. In ya sake ja, ka sake jan baki. In kace da Hausa ana nufin kaza, in jiwa. In kace in ji annabi alaihi salatu wassalam, sai a ce maka ina ya fassara, kawo mana inda ya fassara maka zuwa Hausa da kake. A'a, saboda ai a larabcin an ce kaza kaza yake. A'a, wannan ya fi ƙarfin larabci, wannan maganan Allah ne, ba ordinary larabci ba ne, ba duk mai jin larabci ke fassara saƙon Allah. Ai larabawa ne, amma sai da aka zaɓe shi aka isar mar, amma bai da ƙarin bayani da zai. Jama'a, dole a fahimci waɗansu lamura na addini suna affecting national security, dole mu karɓa haka. Shi yasa waɗansu ƙasashe kamar Morocco da aka da Saudi Arabia, Saudi Arabia ko Qur'anai ka je ka siyo ƙira'an Nafi'ul Madani, malamin ƙira'an Madina, riwayan Warshu wanda da shi muke karantawa anan, ka je ka cika masallacin malami da shi, kan ka tashi ma an kwashi. Ba wai suna inkarin ƙira'an ba ne, ba suna inkarin riwaya ba ne, ba sa so a yi tashwishin al'ummar su, a rikita su. Matukan ƙira'an Asim al-Kufi ta sadu da manzon Allah sallallahu, almajirinsa Hafsu ya karɓa wurinsa da sanadi wanda yake in fact riwaya ce mutawatira, to ya ishe su, ba sai an ƙara musu da wata ƙira'a ba, ba sa inkarin sauran ƙira'o'i. In ka je Morocco ka zo zaka Amma mu nan kira'an Asim al-Kufi muke yi a Nafi'ul Madani, riwayan Warshi, wani ba zai rikita mu. Idan ka je a mazhaba na fiqh a Saudi Arabia misali, generally sun fi amfani da mazhaban Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu ta'ala anhu, wanda idan ka je zaka ba da fatawa rasmi da wata mazhabar da ba Hanbaliya ba ko ba mazhabar da gwamnati ta karɓa ba, sun yadda ba Allah ya karɓa, sun yadda daga wurin Annabi, sun yadda kawai musulunci ne, amma dan a zauna lafiya ba za su yadda ba. Idan ka je kowace ƙasa ka je, haka za su yi musu wannan, suna da official school of thought. To matsalar mu Najeriya, yadda bodan mu na shigo da kaya is porous, haka bodan mu na ilmomi addini ma is porous. Yadda bodan mu na shigo da kaya komai ana shigowa da shi ba ka'ida, to haka na addini ma aka bashi porous boda a buɗe, kowa na iya shigo da abin da ya ga dama ran da ya ga dama, yau ya kafa ya samu almajirai a yi tarki. To ni abin da ke nema, tare da bambance bambancen mu, ina ganin yana da muhimmanci shugabanni su samar da wani tsari mai faɗi da zai game mu, mu da muka san ga inda ake. Saboda me? Abinda duk muka taru kan imani da shi, kamar Alqur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muka taru kan imani da shi, to wannan tare za mu yi, mu yi rubdugu, mu yaƙi duk wani tunani da zai kore sunnan manzon Allah. Ba za a zo ana gabatar mana da sunna a matsayin wai da kitab da sunna masdaran ne mutanaqidai ne, mutanaqidani ba. Dan haka suke so sai ce yanzu Qur'ani a ce ya rage wani abu, sai an karo da sunna, kamar ana so a nuna akwai kamar akwai kishiyanci tsakanin kitabu wa sunna. Ana ganewa yan uwa? Bayan komi hadari, kitab din shine target na gaba, ana gaba da sunna za a faɗo kan Qur'ani. Da zai zo ya buɗe maka sunnan, ya ɗauko maka wasu hadisi a kitabul Qur'an a cikin Bukhari, ya kawo maka qira'an Abdullahi dan Mas'ud. Na san duk malamai sun karanta ta. Lokacin da Abu Darda'i yana Sham, aka yi bako, ya zo ya samu abin da ya zo samu almajiri, ya ce ya ji labarin almajiran dan Mas'ud sun zo gari, sun zo Sham. Waye babban almajirinsa? Aka ce gashi nan. Yace to don Allah kira biya musu suratul layl in je da dan Mas'ud ke biya. Yace wallahi idza yaksha wan nahari idza tajalla waz zakari wal unsa. Yace haba, ba ga irin ta ba, kaji kenan, ni ma haka nake ta karanta suka jadin, wai sai ta wa ma khalaqa zakar wal unsa. Bukhari ya kawo a matsayin riwaya, amma da yake Qur'ani na da ka'idan tawatur, Wannan qira'atul ahad ne, ba qira'ar da ake sallah da ita ba ne, ba a darasu da ita, ba a biya wa ɗalibai. Ta karkari in mai tafsiri ya zo na sai ƙarin bayani sai ya kawo ta saboda kauda shubha. To daga an wuce wannan marhalar, wallahi can akan ba a warware Qur'ani da Qur'ani, shikenan an yi jana'izar mu a matsayin mu na al'umma. Don haka, don Allah ƴan uwa, ina ba da shawarar shugabanninmu a samu matsaya, musamman da aka ce za a riƙa wannan zaman shekara shekara, ya zama kafin shekara ta zagayo an fidda matsaya, ko da cewa abubuwan da suke masadir ne na tashri'i duk mun yarda da su, Alqur'ani da farko, sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam na biyu. Kar a karɓi wani sauƙi cewa tunda ba wanda duk ya da wannan matsala ce daga musulmi sai waje da musulunci, ba magana na cewa abu na can sallallahu alaihi wasallam bai da daman fassarawa, ko kuma kace yana da dama amma bai fassara ba, ko kuma Allah bai bashi aikin fassara ba, gundarin bakin ne. To kai na ka samu ka tsaya kai ta mana bayani, ka tuɓe annabi daga wannan matsayin, kai ka hau. To da Allah shi yasa ba zan yawaita ba, akwai hadisai da dama da malamai suka kawo, amma ganin waɗanda ake magana da su kan magana ba su ma yarda da hadisi ba aslan. To sai mun ɗebe shi a matsayin wato mushkila ce ta mai da daskarar da addini yadda ba zai aikatu ba. Sai an zo ga Qur'ani a gaban mun kasa aikata shi, mun aiki da shi. Dalili, ba sunnar da za ta mana sharhin sa, an tuɓe sunna daga matsayinta. Wanda yana daga ciki a samu lokacin yayi daidai da lokacin da waɗansu ake samun maganganu kan wasu hadisai, a ɗauko su a ce kaza da kaza, sai ya zama hujja ne na soke sunnar misali, ko kuma hujja ne na jayayya, ko a ce waɗanda suka yi da sunnar ma sun saba kan hadisi kaza da kaza. Abinda Dr. Mucce ya faɗa ɗazu na cewa wajen fassarar ma ya kamata mu bi malaman mu su gwada mana da ake fassara nusus ɗin na sunnar, yadda kuma ba wai karatu na ɗiban jarida ba, yadda shi Ibrahim Khalil ya faɗa cewa kada a bar karatu a faifai a riƙa ɗiba yadda aka dama. Ya kamata kowa karatu da ijaza yadda muka saba da. Yanzu duk malaman da ke zuwa nan kowa zai ga malamin sa tun na allo, wallahi har littafin ƙarshe da ya sauke. Kaga kenan akwai ijaza da ka'ida. To sai mun koma wannan karatu. Duk mai karatu su waye malamansa? Su ma suna da malamai, suna da malamai, suna da malamai. In ba mun koma ilimi muttasili ba da sanadi, to gaskiya wannan rudin zai, in ba sa aka yi ba, zai ci gaba.